A yanzu haka akwai waɗansu dakaru da suna kan hanya. Wallahi ni na yi ta ba su baki don Allah kasu suka ce wallahi sai sun zo. Akwai Al'ilmu Zinatul Fata Albarnawi, akwai Alkanawi, akwai Alkasim, akwai Abdullah Adam. Na ce su bari, su bari, suka ce wallahi sai sun zo. Su abin da suke cewa, idan wannan muƙabala da za a yi ta, idan da Ra'asul Jarima za a yi, ko Sharu Sale, ko Makari, to sun banni ne da su, su ne sa'o'ina. Amma inda waɗannan ƙwarin ne wadda an sa musu motoci ma da kuɗaɗe suna gudu, to in bas su da su. Me ra'ayinku? To sai dai ku ɗan saurara ku ji. A dala ku ɗan saurara. Dala ku ɗan saurara. Ga wani abin da yake gudana yanzu, ƙila ba ku sani ba. Wani abin da yake faruwa wanda ya kamata in sanar da ku. Wallahi akwai ɗaruruwa na 'yan Izala, ɗaruruwa da suka yi rantsuwa suka ce wallahi idan Izala ta haɗu da 'yan ɗariƙu sufaye da suka tada wannan ƙurar, wallahi suka ce sun bata har abada. Suka ce dama su an kira su ne kan tauhidi, tunda yanzu abin ya canja, to su ma za su canja. Me ra'ayinku akan waɗannan? Akwai wani bawan Allah, ba na son in faɗi sunansa, daga tanan gabar yake, ya bugo min waya, ina jin yau aƙalla ya kai sau 5. Wani lokacin ya biyo ma sai ya ji layi na busy, amma sai ya jira. Ya ce da ya ji cewa wai akwai ƙungiyar Izala, ita ma wannan zaman an yi da ita a hukumar shari'a, kuma har ta ba da wakili, musamman Izalar Jos, an gaya mu sunan wadda zai wakilce su. To wannan bawan Allah ya ɗauki waya, ya yi ƙoƙari shi ya ce, malam, ba zan ɓoye maka ba, ni ɗan Izala ne, amma wallahi 100% ina tare da kai, ba munafurci ba zage, ina tare da kai. Ya ce wannan abin da aka faɗa in ya tabbata, to shi ma yana da shafinsa, za a ji faman da za a yi da shi. Amma ce don yankan hanzari, don uzuri, bari ya kira shugabanninta na ƙasa ya ci. Ya kuma kira. Hasali daga cikin kiran da ya yi ma, ni ma ya sa mun yi magana ɗaya daga cikinsu, mun yi magana sosai. Buɗan bakinsa shi ya ce wallahi su ba su da masaniya akan cewa akwai wakilinsu da dai wakilce su. Sai na ce to ga sunansa, ka san shi? Na faɗa ce ya san shi. Na ce to ka tuntuɓe shi ka ji haka ne ko ba haka ba ne. Abu na biyu, ita ɗaya wannan ƙungiyar Izalar Kaduna.